Fitaccen jarumin fina-finan Hausa a Najeriya kuma mawaƙin siyasa Baban Chinedu ya bayyana cewa dai baya zargin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da hannu a harin da aka kai masa. Fitaccen jarumin Kannywood, mawaƙi kuma mai wasan barkwanci Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, ya maganta kan ɓarnar da aka yi masa. Baban Chinedu ya ce baya zargin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko Abba Gida Gida, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, sai dai wasu 'yan Kannywood da ke masa hassada. Mai wasan barkwancin ya bayyana cewa dai an faɗa masa wasu da suka rufe fuskansu kuma suka jagoranci kai hari ofishin nasa, wanda akalla ya asarar naira miliyan 10. Yusuf Haruna, shahararren jarumin Kannywood, mawaƙi kuma mai wasan barkwanci a masana'antar fina-finan Hausa wanda aka fi sani da Baban Chinedu, ya maganta kan harin da aka kai masa a baya-bayan nan. Baban Chinedu ya kore zargin da aka yi na cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya aika 'yan daba suka lalata masa ofishinsa. Mai wasan barkwanci ya furta hakan ne da a cikin wata hira da aka yi da shi game da harin da aka kai masa yayin rikicin bayan zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan Maris. Ya bayyana cewa da mutane da dama suna kiransa suna yi masa jaje akan cewa Kwankwaso ne ya aiko 'yan daba suka lalata masa kaya har ma da gidan Rarara, in ji shi. Inda ya bayyana cewa dai baya zargin kowa daga cikinsu da hannu a wannan harin da aka kawo masa. Wannan aikin wasu mutane ne wanda suka san mu sosai kuma ba sa farin ciki da nasarorin da muka samu a halin yanzu. Bayan an tambaye shi adadin kayayyakin da ya rasa, Baban Chinedu ya bayyana cewa dai an yi masa asarar kayayyaki wanda suka kai naira miliyan 10, wanda ya bayyana cewa an fasa studiyonsa sannan kuma da wasu kayayyakin aikinsa. Ya bayyana cewa dai yana zargin wasu 'yan Kannywood ne da ke masa hasada da nasarorin da ya samu sai kai masa wannan harin. Amma dai jami'an 'yan sanda suna ci gaba da bincike domin gano gaskiyar lamarin. An faɗa min cewa da wasu mutane ne suka zo ofishin rufe da fuskokinsu don kada a gane su, suka yi wa 'yan daba jagora, kuma kayayyakin mu kaɗai aka ware aka lalata,